Syllabus na Islamic studies gaba ɗayan shi na Najeriya is absolutely un-Islamic. 1954 suka je suka shiryo shi daga ainihin ƙasar Ingila. Me yasa ba a tafi Saudiya? Me yasa ba a je Makka ko Madina an shiryo Islamic studies da ainihin syllabus ɗin shi an kawo mana Najeriya ba? Me yasa ba a ɗauko na ƙasar Masar ba? Me yasa ba a ɗauko na Pakistan ba? Me yasa aka tafi Ingila? Sannan matsalar har yanzu wannan outdated syllabus da curriculum su ne abin da ake bi a Najeriya. Don haka sai ga mutum ya je ya karanta Islamic studies a Nigerian universities, sai ka ga haƙiƙanin musuluncin da ya sani ba shine musuluncin da Allah ya aiko annabawa ba. Ɗauki misalin Professor MOA Abdul, wanda har rubutu ya yi a cikin Islamic studies, littafin shi ana karanta shi, ana ta yin GCE da shi a wannan lokacin, daga Jami'ar Ibadan. Wannan professor ne akan Islamic studies, amma duk wannan ruɗu da hayaniya ta Yahudawa ita ya karanta, ita ya rubuta, ita ya editing har ya rasu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, amma abin da yake akai ba daidai ba ne. To suna nan da yawa irinsu, suna nan da yawa irinsu. Idan ka shiga cikin jami'o'inmu yanzu, Jami'ar Ahmadu Bello ce, ko kuwa Jami'ar Ɗan Fodiyo ce, ko kuwa jami'a ce wadda take ta ainihin Maiduguri, ko Bayero University, ko Ibadan, ko Ilorin, ko ina ce, ko kuwa Lagos, duk za ka je ka samu irinsu. Sai 'yan kalilan waɗanda suka dawo suka yi karatun musulunci. Idan ka shiga cikin jami'o'in za ga an tsangwame su, sai a ce yana da tsaurin ra'ayi. Saboda me? Saboda shi ya je jami'an Masar, ya je Alkahira, ya je Azhar, ya je Madina, ya je ya yi karatun musulunci ingantacce. To ya zo ya samu aiki a nan, sai a rinka ganin shi mai tsaurin ra'ayi saboda bai karanta irin wannan Islamic studies na ainihin Yahudawa ba, wanda yake cike da zargin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda za a zo a haɗa muku debate na ƙarya kamar wannan column ɗin, sai a ce muku, shin yanzu baka ganin cewa haka siddan tun da dai annabi ya samu kanshi ya tsira da shi da jama'a shi, ya kyala mutanen nan su je su kasuwanci dukiya, kuma tun da dai Allah madaukakin sarki ya kuɓutar mai da addini ya rabu da su? Baka ganin yanzu ya je ya ƙwace wannan dukiyar, ba hakikanin dukiyar su bace, ya hada da tasu? Sai a ce a sa debate, wani A su tattauna da B. Ana ƙoƙarin a gurɓata muku tunani ne a hankali a hankali. Da haka sai an yi a hankali. Musulmi, kuna buƙatar ku kafa private universities, jami'o'i masu zaman kansu, masu cin gashin kansu, waɗanda za ku yi designing ɗin naku syllabus ɗin da curriculums. A yau a duniya muna da Islamic studies professors, ƙwararru ne, sun yi rubuce-rubuce a kan musulunci ingantacce, an fassara littattafan duk da ake buƙata. Me yasa musulmin Najeriya ba za ku zauna ku yi haka ba? Me yasa musulmin Ghana da Najeriya da Niger ba za ku haɗu ku yi haka ba? Me yasa kawai za a ci gaba da tafiya akan outdated syllabus? Sai ga mutum ya je ya karanta musulunci a jami'a, shi kanshi sai ka ga babu alama, babu tasirantuwa da ɗabi'u da tarbiyyar musulunci.